Ah. Alhamdulillah.
Yanzu wannan gidan gidan Badan ne?
Gidansa ne. Wannan shine na huɗu da ya gina a tsakankanin shekarun nan.
Na huɗu ba ka ce?
Eh. Wannan motocinsa ne duka.
Wannan duk motocinsa ne?
Duk motocinsa ne, amma kin ga ai ya baki a can, shi ya taho nan.
A'a. Ai kaga dalili ya yanzu ka je ka ɗauko ni na zo na gani da ido na. Amma fa ba zai ji da kyau ba. Yanzu yana ina, ta nan zai shiga gurinsa ko ta ina?
A'a, ga hanya nan.
To mu je ka kai ni ma mu je.
Ai ba zai bar ni shiga ba. Kin ga da inda muka rabu da shi yana kumfo baki kamar zai fitar da wuta.
Badan nan?
Sosai. Sai dai in ke ki je ku babata, in ya amince to in shigo.
Lalle.
Eh, tsaya in cire miki wannan.
Da ni yake zancen.
Wato an baro can kenan an dana. To jama'a, ba fa buzu ba ne, taska ne. Wannan wadda kuke gani mahaifiyata ce. Na tafi ne har gida na je na ɗauko ta domin ta zo ta roƙa min gafara a gurin Alhaji. Na san za ku yi mamaki bayan an yi wa kaciwa tashi da kuɗin Alhaji an raba. Manyan kuraye sai ya ɗan ƙwambo sun ɗauki manyan kuɗaɗe a cikin kwalaye sun tafi da su. Yayin da suka ban mu da 'yan biyar biyar ni da Sabira duk irin wahalar da muka yi. To ita Sabira saboda rashin zuciya sai ta kwashi kuɗi ta kawo Alhaji, ta ce ga abin da ya faru. Ni kuma da yake kwaɗayayye ne sai na ɗauki kuɗi na. Tun da na ƙi dawo da kuɗin nan Alhaji ya ɗauki ƙahon tsara ya ɗora mu, ya ce a kamo ni duk inda nake. Ni kuwa na ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Tuni na ranta a ta kare sai bakin boda. Na shiga garin da magaran can a ƙasar Nijar inda mahaifiyata take. Na je na kwashe duka labari na bata abin da yake faruwa. Ƙarshe ta ce ai ba za ta bar wannan magana ci gaba da tafiya ba, ɗauko ni mu je mu gana da shi Badan ɗin. To yanzu dai wannan zuwan zuwa ne na tattaunawa tsakanin mahaifiyar Taska da Alhaji Badamasi. Ƙila a wanye lafiya, ƙila kuma a tashi babu ci, sai dai in koma gidan ci gaba da zama a can ƙasar mu Nijar. Jama'a, barkamu da dawowa shirin gidan Badamasi karo na uku. Muna ɗauke da nishaɗi da abubuwan farin ciki. Muna godiya da irin bibiyar da ake. A sha kallo lafiya.
Ina Alhaji yake?
Wani Alhaji?
Alhaji mai nan gidan mana.
Ke mu babu da wani Alhaji a nan gidan.
Ke! Kada ki kuskure ke mun rashin kunya. Kina tafi a buce ka ce busassan kadan doniya. Ni za ki gaya wa haka?
Wal la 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 la. Ni kika ce wa kadan doniya?
Na faɗa.
To wallahi sai na gaya Alhaji.
Au. Ikon Allah, Alhajin yana nan kuma? Ko yanzu ya dawo?
Ke ki ji mata. Ha kawai kin kwaso kayanki. Sai ka ce 'yan sanda ko bararo. Kawai ki ce in zo kira miki Alhaji.
Je ki gaya wa Alhaji, ki ce mashi inna Sarmaici daga Nijar, maza zai ki gaya mashi.
To tsaya ki ji. Amma ki tsaya a nan gurin, kar ki sake ki matsa daga nan har in je in dawo. Kin ji ko? Alhaji.
Kin sake kona abincin ko?
A'a, wata ce da kayanta kamar na 'yan sanda, kamar na bararo. To wallahi tana nan, kai take son gani, kuma baka ganta ba buguzun buguzun da ita.
Ke, kin raba min hankali. Barorojin ne ko 'yan sanda?
Sunanta ma Inna Sakarai.
A'a. Ba sunana Inna Sakare ba, sunana Inna Sarmai. Kina ji na?
Babu Sarmai.
Badan?
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Babu Sarmai.
Badan, ashe kana nan a duniya?
Ke malama, ba sunan shi Badan ba. Sunan shi Alhaji Badamasi. Kai, wallahi na ji kunya. Ana faɗi sunan Alhaji.
Ke. Wannan ita ce baban Taska.
Ita lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu ila wuni. Ina kwana. Zuwa. Kuma wallahi Alhaji har sai ka ba wajen hancin.
Tashi in je kike ke dafa mun abinci. Yawa.
To.